Assalamu alaikum, yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Insha Allah yau muna tafe da wata fa'ida mai amfani musamman ga ɗalibai masu karatu. Insha Allah akwai wanda za mu ga addu'an da idan mutum yana neman Allah ya buɗe mai ƙwaƙwalwan shi, da kuma idan mutum yana da wani jarabawa mai zafi wanda kuma mutum zai karanta akan Allah Ta'ala ya taimake shi. Insha Allah addu'an da za mu gani na farko shine na mutum zai dinga yi lokaci bayan lokaci akan Allah Ta'ala ya buɗe mai ƙwaƙwalwa, ya ƙara bashi ganewan karatu da sauransu. Ita kuma addu'a na biyu, idan mutum yana da jarabawa wanda jarabawa ne mai zafi ko ma mara zafin ne, insha Allah dai mutum zai karanta domin Allah Ta'ala ya taimake shi. Insha Allah ga addu'o'in nan mu gani. Yauwa, wannan ita ce addu'an da mutum zai dinga karanta domin Allah ya buɗe mai ƙwaƙwalwa, ya bashi ganewan karatu. Mutum zai dinga karantawa musamman lokacin bayan sallolin shi na farilla. Zai dinga karantawa ko sau nawa yanda ya sawwaƙa insha Allah. Sannan ita kuma wannan addu'an ta biyu shine idan mutum yana da wani jarabawa mai zafi ko kuma a'a akwai wata hadda da yake so zai yi, yayi yayi ya haddace ya kasa haddacewa, insha Allah in ya dinga karanta wannan Allah zai taimaka shi ya bashi ikon wannan. Sannan kuma in kana jarabawa mai zafi, insha Allah zaka yi domin Allah ya baka sa'a jarabawanka insha Allah. Wannan kenan.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Section a ƙasan wannan bidiyon insha Allah.